To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda aka sani, taku ce gida gida na Basal Baby Nice daga Sambisa, daga Falgore, daga can Kafancan, daga Kiyawa, daga Minjibir, daga Kafar, daga Bakori, daga Tsanyawa, daga Madobi, daga Gwarza, daga Kura. Kai Universal ba na gaya muku gida gidan da na jefa na shiga na fita, tare kuma da ita kanta bakota bazawara ta soja, inda muke ci gaba da labarin ta. A madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki mun ne muke barka da shigowa. Yau kin ce kin cake ba kin gaji da yawon nan nawa.
Na gaji da yawon nan. Masu sauraro, assalamu alaikum. Yau dai na ciki ina nan.
To ni tunda na je na dawo abuna, alhamdulillah, a karo na tara. A shirin da ya gabata mun ji inda kika yi bari kuma ɗaya ya faɗo ɗaya na nan, aka ce ƙwaƙƙwaran motsi idan kika yi ɗayan zai iya faɗuwa. To wai ni da ma sauraro sai mu ce me ci gaba da faruwa?
Ai da ga abin nawa ba na ƙara bane, da ga abin nawa ba na ƙara bane. Kawai sai zagayo sai zo yi min allura, allurar bacci.
Tunda kina ta ƙoƙari kina sai kin
Tunda ina ta ƙoƙari kuma ga allura a jikina. Ga ruwa ba ma cire min wannan ɗin ruwan ba, kuma ga jikina duk jini. Ana ta ƙoƙarin ma yanda za a yi ma in gyara jikina ma a ceci rayuwa ta, ni ba wannan ne a gabana. Ni kawai so nake dai in je waccan gaba da nake so in je in ji, ita nake so in je in ji.
Nan ko ba za
Ai ba fi minti 10 ba bacci mai bala'in nauyi. Dan ana yi mai yadda kika san an sa ƙugiyoyi ana kamar a zazzago da 'ya'yan ido na. Sun kankace sun yi wani iri kamar ana jamun su dai haka. Kamin ki ce mi kuma sai bacci. Wallahi sai da na yi kwana 3 ban san halin da nake ciki ba.
Har ta gama Ita can.
Sai da ƙura ta lafa. Ban san halin da nake ciki ba.
Matar oga.
A ta uwa. Na farfaɗo to waya ta da bari matar ƙanin babana da yake duk muna gari ɗaya da su, da suka kira ba su ji ba. Suka ki aka ga miss call ɗin yayi wa, sai shi likitan ya ɗauka sai ya kira wuta. Sai yake cewa ai gashi gashi ga halin da nake ciki. Ai kamin ki ce min sai ga su sun zo. Aka je dai suka kama wasu kayan, aka yi min girki haka aka haka dai na samu kulawa sosai gaskiya. To har yake cewa da na san abin da zai faru da ni ma da ina da matar kawuna ma a garin nan kaza da oho, ni ba mata wannan maganar nake. Kawai buɗe baki na sai ta ne ogawa na wai an shigo cikin barikin nan an zo suwaye da suwaye kuka ji labarin sun rasu. Yana haɗa allura sai ya tsaya ya ce a'a, kamar ya suwaye da suwaye muka ji an ce? Na ce to ai sojoji sun shigo. Na ce yau kwana na nawa asibitin nan? Ya ce kwanan ki 3. Na ce to ai sojoji sun shigo ranar da abin ya faru da ni, sun shigo kam ɗin suwa ne, an faɗa mata mijinta ya rasu.
Kuma na san za a
To kuma na san dole sai an zo nan. Ya ce tabbas an zo nan, amma ni ban ji wanda ya rasu ba. Na ce kawai dai ban ji dai wanda suka ji suka. Na ce kawai dai ba za ka faɗa ba. Ya ce a'a to madam me kike so in ce miki? Ni ban ji ba wallahi. Na ce tunda ban je ofis ba, ni ma yau kwana na 2 ban je ofis ba. Ai in dai muna so mu samu tabbataccen labari mu a ofis muke ji. Na ce to ai tunda haka ce mun ka ji labarin mijin wannan matar ya rasu an je an to me kuma ya rage yanzu? Ya ce to madan ni zan je gidan mutane ne in je in ce in je in ji in jira in ji yaya ko matar wani ta ji mijinta ya rasu ya abin ya kare mata, aikin san ba zan iya.
Kina ta neman labari.
Sai matar kanin ma sai ta ce da Allah ki rufe mana baki. A'a wai ya haka ne wai? Ke me yasa kike haka ne wai? A'a ki kwantar da hankalinki mana, abin da haƙuri bai baka ba ai rashin ka tunda kika kawo yanzu ki haƙuri, Allah baki lafiya, komai ma daga baya ne. Ana cikin haka sai ga ƙawaye na matan abokan sun zo duba. Aika mu masu ida zama na ce yawwa ya ina amarya, an gaya mata labarin mijin wannan ɗinta? Sai wata ce wallahi abin tausayi, an gaya mata wallahi ranga-ranga aka ɗauki yarinyar nan, kuma cikinta ya riga ya fita ya zube.
Ba miji ba ɗa.
Ba miji ba ɗa. Ta ce kuma daga haka sai aljanu. Ta ce limamin da aka kira ya mata ruƙiya ma in kika ga dankar da ta yi bawan Allah wallahi da ƙyar aka ƙwace shi.
Kai.
Ta ce limami mayan shi kuwa wane na ma san shi. Dan na muke zuwa sallar tahajjud, liman ne fa sosai fa in ke gan shi fa.
Riƙe shi.
Wallahi ta ce ta dan kan mai makogwaro, ta ce wallahi da ƙyar aka ƙwace bawan Allah nan. Ta ce nan da nan yan uwanta aka zo aka tafi, yanzu an tafi da ita garin su.
Ayyo Allah.
Na ce yanzu amma an tafi da ita garin su ba mai sallama ba. Ta ce wallahi ta ce ai ko tana nan ba ma ta san ma wanda yake kanta ba.
Sallama Ma gashi. Ba zai yiwu ba.
Ai ba ma za ta gane wane ne Wane ne akan ta ba? Ta ce ai duk mai imani ke kin ga yanda barikin nan kam ɗin ya ruɗe da kuka da ihu. Saboda yarinyar nan ta ba kowa tausayi. Na ce inna lillahi, na ce abin da na ringa gudu kenan. Na ce to yanzu a wani hali suke ciki? Ta ce ai yan uwanta sun ba da lambar su. Ta ce ki bari in kika samu sauƙi kika da gida za mu kira su mu ji. Saboda yanzu ai suna kan ganiyar abin ne. In an kira su ma labarin da ɗaya ne.
Ne da iri ɗaya ne tunda an san shi.
Tunda an riga an san shi.
Can ke kin san labarin.
Kuma kin gani na riga na san labarin.
yanayin ta Da ta shiga masifar tata.
Kawai sai na fara Allah ya isa. Na fara Allah ya isa. Sai kalmar Allah ya isa nake maimaitawa. Mata kawuna ta ce Allah ya isa ne me kuma me aka yi miki? Ni dai ban kula ta ba, sai cewa nake Allah ya isa. Duk wanda ya sanadi ya ɗaukan mijina ya kai mun Boko Haram, Allah ya isa. Na ce sun wa'anda suka mutu ma sun rataya a wuyan wa'anda suka yi sanadin aka ɗaukan mana mazaje aka kai Boko Haram. Sun rataya a wuyansu. Ta ce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ba kwa waya da shi ne? Na ce to ni yaushe rabon ni ma da in ji labarin Ai ni ma yaushe rabon da in ji labarin, ni ban san shi ma ya mutu bai mutu ba, ni dai ban san komai ba.
tasa shi ma ba a waya.
Ya ce zai kira ni tun ranar da ya kira ni ya ce jibi zai kira ni. Yau wajen sati ɗaya kenan. Har maganan nan da ranar da za a faɗi mutuwar mazajen mutanen nan bai kira ni ya ce min gashi gashi ba. Dai ma su in na kira su ma ba zuwa za ta yi. Wallahi ma kwata kwata ba a ganin su. Na ce to ni ta ina zan kama? Sai sun zo ko kuma in su sun kirawo ka. Na ce to ban san ta inda zan kama ba. Ta ce ki yi haƙuri, Allah yana nan, ba abin da ya same shi. Na ce to ta yaya za a yi mu tabbatar da babu abin da ya same shi daga ni hakke, ta yaya za a yi mu gane? Ta ce kai gaskiya aikin soja tsakani ga Allah aiki ne gaskiya.
In ji ta.
Eh, ta ce aikin Allah ya baku juriya. Eh, Allah ya baku juriya. Allah ya riƙa muku dan gwamna su kuma duk inda suke Allah ya kare su, wanda suka mutu Allah ya ji kansu. Daga wannan ban ƙara yi wa kowa magana a cikin su ba. Aka yi aka yi da ni ruwan shayin ɗan shanu, na ce ni ba abin da zan sha wallahi. Shi ma da ya shigo ya ce akwai wata allura za a yi min mai ƙarfi kuma tana buƙatar sai na sha ko ruwan shayi ne. Na ce ni ba abin da zan sha, ba na jin yunwa. Aka yi aka yi da ni, ya ce to shi ba zai min wannan allura ba saboda idan ya min wannan allura akwai matsala, kuma in zo in samu wata matsala nan ma a ce hukunta shi za a yi. Wallahi ban sha ba. Aka yi aka yi da ni in sha ruwan shayin nan naki.
To ba ya allura ba kenan.
Na ƙarshe aka kawo min ɗana wanda na yaye yana ta kuka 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 yake. Ni tunda na haife shi ban taɓa jin yayi irin wannan kuka mai fita hayyaci ba. Kuma aka duba shi ba zazzaɓi ne a jikinsa ba. Ya bincika shi ba ciwon ciki ba komai. In ya kukan sai ya sa hannunsa a baki ta ajiyar zuciya. Ani ma sai kuka. Kamin ki ce mai ita ma sai kuka da yaran ta yan mata guda biyu, aka rasa mai lallashin wani. Sai ya karɓe shi ya fita da shi yana ta lallashin sa. Nan da nan sai taho da shi da biskit da alawa. Kin ga dai duk rigimar yaro aka bashi biskit da alawa dai ai zai yi shiru. Wallahi Allah yaron aka rasa menene yake damun yaron. Sai da ta wanda bara ta karɓe shi ta sa bakinta a kunnen tana ta yi mai addu'a, tana ta yi mai addu'a. Can yaro sai bacci. Ya fi awa 2 yana wannan kukan kamin yi baccin nan. Ashe ashe akwai abin da Allah ya nuna masa ba bakin ya faɗa ne. Bayan kwana 3 a group ɗinmu na sojoji sai muka ji labarin an kuma kai hari. Bayan na dawo gida an sallame ni sun koma gidansu. Na ji sauƙin gaggan jikina amma zuciyata bata samu sauƙin da nake so in samu ba. Sai muka ji labarin ai an kai attack. Na ce to Allah ga na gare ka.
Kuma ku ƙara ji daga gare shi ba.
Kuma ni ban ƙara ji daga gare shi. Sati ɗaya sati biyu ta kama in tsintsiya na ɗauka. Ke tun ina dakewa ta duk abin da zan sai in ji gabana ya yanke, musamman in na durƙusa zan ɗau tsintsiya sai in ji gabana ya yi bala'in yankewa. Sai na nemi guri na zauna. In ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In abin ya ishe ni in kira gida, baba mu ta ce ai ba matsala. In ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu komai. Yaushe rabon da ke waya da shi? Nace umma ai ni har na manta. Ta ce to kuma ko gurin network ɗin da kika ce yana zuwa? Na ce wallahi tallahi ni a cikin barikin nan ma in ji ma matar da ta ce wa ai sun yi waya da mijinta ma a kwana kusan ne ba ɓoye min suke ba, ni dai ban ci ba. Ta ce to ba komai, alkhairi ne, ba mamaki ko aiki ne in musu yawa. Aka yi wannan aka ce ai an kai hari.
Wani harin kuma daban?
An kuma kai hari.
Bayan wanda kuka ji.
Bayan wannan muka kai ji na wannan ma wanda aka kai yafi wannan.
Muni.
Kuma still ban ji labarin sa. Wajen wata 2 ba waya. Sai wata maman na muna nan tare da ita. Mijinta ya zo hutu kuma duk guri ɗaya suke. Ai ina jin an gaya min ya zo. Ina idar da sallah asuba na tafi gida. Wace na ringa buga kyaure. Na ce ina mijinki, kuɗin mijinki? Ta ce ai can a falo karyawa yake, zagayo. Na zagaya.
Ya ƙi dama ya haɗa ido da ni, kansa yana ƙasa yana ta karyawa, ya ma ƙi dama haɗa ido. Ya ce oga ni ce fa madan wane ce. Ya ce oh Allah sarki, da ya ɗan juya ɗan kalle ni a gicciye haka, sannu madan, sannu da zuwa nan, ki ɗan haɗo mata shayi. Na ce a'a ƙoshe nake. Ce ba za ki sha shayi? Na ce wallahi oga ƙoshe nake. To yaro na kai zo zo zo, ya karɓi yaron shi a haɗa masa mana ya sha, yana karɓar sa ya sa kuka, na karɓe shi. Na ce oga zuwa nan in ji labarin abokinka, wai da Allah me yake faruwa ne? Na ga ka zo hutu.
Tare suke zuwa?
Kuma a'a, ai duk guri ɗaya suke a can. Na ga ka zo hutu kuma kamun ka zo hutu ne aka kai wannan mummunan harin. To kaga duk abin da dai ake ciki dai.
Hari har biyu kuma.
Eh, hari har nace kuma kaga duk abin da ake ciki. Ai za ka sani. Shine na zo in ji labari. Ya ce madan labari ni a bakina, to ni me zan gaya miki? Na ce a'a baban wane ya za a yi ka ce min me za ka gaya min? Abin da ya faru a can za ka gaya min mana.
Ko kuma ya labarin
Amsa kawai nake nema in ji. Mijina kalau yake ya rasu? Ya ce a ba madan ya kike magana rasuwa? Na ce a'a to ai an kai ku gurin mutuwa, ba dole in yi wannan tunani ba. Na ce maza nawa aka kashe musu mazajen sa'an? Na ce mutane sun fi koma wa'anda aka kashe, kuma duk muna Kuma duk muna tare.
Duk kuna nan. Wannan ya zo ya tafi a kashe.
Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. To duk kukan ɗaya ne, ni ma dole in koka nawa. A'a mai gidanki dai yana nan kalau, mai gidanki yana nan lafiya lau, amma an hana mu amsa waya da kowa ne yanzu. In ce to an hana ku amsa waya da kowa, ya zo fas sau biyu, kuma yanda ya gaya mun ba za a bar shi ya zo fas a kwana kusa ba. To ta ina za a yi ni irin gajin labarin shi? To gaskiya madan yanzu ni dai ban san me zan ce miki. Gaskiya ta iya yiwuwa su canza wannan hukuncin da suka ɗauka.
Ɗauka.
Dan gurin mu ma da aka kai mana hari ma kwata kwata ba zai zauna ba. An canja mana guri.
In ji shi.
Eh, saboda duk sun zo sun mamaye gurin. Na ce me kake nufi da sun mamaye, sun kore ku kenan daga gurin? Eh to madan kusan haka ne.
Tunda sun mamaye.
Tunda sun mamaye gurin ya zama yankin su.
Yankin sojoji ya zama yankin.
Yanzu ya zama yankin su. Sai na haka ya ce kafa ki damu, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kar ki damu. Na ce a'a. Wai ma oga batun ciya kan damuwa bai taso ba. Ya ce to madam mu umma mu kwantar muku da hankali bai me za mu yi muku? Kin tambaye ni magana. Ni abin da na sani na gaya miki, abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Na miki alƙawarin in dai na koma zan haɗa ki da mai gidanki.
Ya kwantar miki da hankali.
Na ce masa yaushe zai koma? Ya ce ma ranar Juma'a. Na ce to ranar Alhamis zan zo in kawo maka saƙo. Ya ce a'a ba sai kin bani saƙon nan ba, saboda yanzu an hana mu zuwa da saƙo kowane iri ne.
Nan ma.
Na ce a'a ban gane an hana ku zuwa da saƙo ba. Na ce ɗan abu ne za ka ɗan kai mishi tunda ya ce a gurin abincin ku na gurin dai ga dai shi nan ne. To ni kuma kaga in na ɗan yi ɗan wani abin na baka ai ya ɗan ringa sawa a cikin abincin ko ba haka ba yana ɗan ko yaji ko wani abu ai ya ɗan ringa sa. Ya ce madan tunda nace miki ki bar saƙon nan ki bar shi.
Ba a karɓar saƙo.
Ba a karɓar saƙo, an daina. Na ce to shikenan. Na tashi nan fita, ya ce madam ki yi haƙuri dan Allah ranki ya ɓaci. Na ce a babu komai. Mata tana ki yi haƙuri dan Allah maman wani ki yi. Na ce a babu komai. Na yi ficewa ta na komo gidana. Na ce oh ni Allah ga ni gare ka ya Allah ya Ubangiji Allah Allah ka bayyana min gaskiya. Na ce bawan Allah nan in dai da ransa da lafiyarsa to Allah ka bayyana min gaskiya yana raye. In ba shi da rai Allah ka bayyana min. Allah in ci darajar Annabi Muhammadu manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ka bayyana min gaskiya akan bawan Allah nan. Ai nake gaya miki wallahi anta Asama'u. A wallahi ko kwana uku ba a yi ba ƙarfin wannan addu'a da ne kuma Allah ya nuna min annabin annabin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ni kaina na yi mamaki. Wallahi wallahi kawai sai na ji kira. Ba ziran farko sai 70. Da kaman ba nan ɗaga ba fa, na ce wannan lamba waya sai ka ce lamba waya ba ziran farko kuma sai 7. Na ce wannan wani irin kira ne? Tana ta ringin a nuna ina kallo fa ta tsinke. Aka kuma kira nan ma na ki ɗagawa sai a na ukun na ce kai mata dai in shahada. Wallahi da ne shahada na ɗau sai yanzu ana min sallama a can murya ƙasa ƙasa na ce wa alaikum salamu. Na ce wane ne? Ya ce wancan ni ne. Ai sai ne maza ta ce kai ne? Ya ce min ni ne.
Waye?
Mijina.
Ya kira ki?
Ya kira ni. Na ce me ya faru na ji muryar ka haka? Ya ce ba ni da lafiya. Na ce ba ka da lafiya? Na ce kana ina haka? Ya ce min yana asibitin sojoji na garin. Na ce me ya faru da kai, me ya same ka haka? Alamun ta irin ya jigata a wahale. Na ce me ya faru da kai? Ya ce ba ni da lafiya. Na ce kana ce min baka da lafiya komai da sulami menene ya faru da kai?
Mace rashin lafiya ce.
Ya ce harbi na akai. Harbin ka akai?
Sa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Ce ina aka harbe ka? Ya ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Can sai na ji an karɓi waya a hannunsa. Ya ce madam, ba ma so kawai dai yanzu dan ya matsa ne ma yana so ya ji labarin iyalansa, shi isa muka amince, amma gaskiya ba zai iya bada wannan amsa ba, ki yi haƙuri. Kawai sai aka kashe waya.
Kin dai ji ai a raye ki.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nake ta ƙoƙarin in kira waya, ta ki ba ta shiga ba. Na ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, allahumma arjini fi musibati. Nake ta nanatawa, nake ta nanatawa, nake ta Nana. Sai na buɗe sakata gidana, sai na fito, na zauna akan simintin da ke ƙofar wannan ɗin. Shi yaro na yana ta wasa da kacau kacau ɗinsa, yana ta wasa. Shi kuma ɗan yara na cire masa nufin ya ci abincinsa ya tafi makarantar islamiyya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da ya ga dai wani sai ya rarrafo ya zo ya dafa bayana haka, sai ya miƙe. Na juya haka sai na kamo shi na sa akan cinya. Ni kaɗai lokacin da na fito wajen ma ina wani kwata kwata na manta a waje nake. Ni dai na ga na buɗe sakata na fito, amma duk wannan sambatin da nake na ma manta ni a wajen ma nake wai nake wannan sambatin.
Kuma ga ɗaki, kike zauna ɗaki kawai kika fita.
Kawai na rasa me ina zan saka kaina. Kawai sai ga wannan makocin nan ta wannan kiristan din da amma dan wani maman wani lafiya, kaza da kaza da kaza. Na sa kuka na ce mata mijina an harbe shi. Ta ce an harbe shi, gaya miki aka ko waya kuka da shi? Na ce mata waya na nuna mata, ina kuka. Na ce kin ga yanzu nan ma lamba da na fara gani da farko ba ziran farko, na tsorata na ki ɗagawa. Da aka kira na uku tana nema ta yanke, sai na ɗaga. Na ce ashe wannan lambakin labarin zan ji. Na ce kuma yanzu an hana shi ya magana, kuma yanzu na kirawo ta ki shigowa, ban san inda zan tsoma kaina ba. Ta ce ki yi haƙuri, tunda suka kira ki za su kuma neman ki. Na ce to yaushe za su neme ni? Yaushe za su neme ni? An harban mun miji. Na san ma tun yau lokacin da aka harbe shi suke asibitin, ashe duk jinsa da nake baya kira na, ashe an harbe shi har zuwa gidan baban wanda ne zan bashi sako. Ashe dalilin da ya ce ba zai karɓi sako, ashe shi ya san halin da ake ciki kenan.
Yana cin yana fama da harbi.
Ashe shi ma munafiki ne. Maganganu fa, ke kin ji maganganu.
Ya za a ke kin san dokar ke ma akan kin kanki ai biki.
Ai kawai sai na tashi na zari ɗana, sai na je na yi ofis ɗinsu. An ta asama wallahi suna farid ɗinsu na sojoji, suna tsatsaye da bindiginsu, suna ta wannan buge-bugen kafar tasu. Na ƙetare ta tsakiyarsu.
Kai kika karya doka ma.
Ina ruwana ne? Na je na samu babban kwamandan su yana zaune. A hargitse na shiga. Yaushe za a saka mun mijina? An harba mun miji ba a gaya mun an harba mijina ba. Duk information kuna samu daga can.
Ba kwa gaya mana.
Ba kwa gaya mana. Na ce da mijina ya mutu da shi kenan. Na ce wannan wani irin lamari ne wannan? Na ce wannan wani irin abu ne haka? Na ce haba, babban soja ne fa mai aninai.
Lallai kan aninai.
Na rantse da Allah babban soja ne an ta Asma'u.
Kar ki sa allura ta motsa ya buga miki.
Amma wallahi na rantse da Allah ko ta kansa ban kin wani ko ta kansa ban ba. Sai cire gilas din idansa. Ya ce madam shi cool down na, wallahi ku sauraron sa ba. Biyu da suka ga na zo na wuce ana fare gidan ɗin nan, sai aka ba su umarnin su biyo bayana, sai suka biyo bayana.
Ai dole. Ko cace
Suka ga ina wannan sai suka sara mai shi wancan, suka da za su yi magana sai ya ce kar su yi magana, sai suka sara mai suka kame sai suka fita.
Da kin ga aiki da cikawa.
Wallahi kuma ba abin da za su yi min.
Shi ne ai nace am dan dai aikin ga shi ya ba su umarni.
Wallahi ba su yi min ko ai sun san ni mace ce kuma ni matar soja ce.
Kika karya ka'idar soja.
Kawai dai sai dai su lallashe ni.
Tunda dai sun san halin da ake
Tunda sun riga sun san halin, kuma sun san halin da nake ciki, dole dole ina buƙatar lallashi. Ya ce min in zauna. Da ɗana ya ga na fara wannan spark ɗin sai ya zo ya karɓi ɗan. Babban soja fa wallahi har yanzu da kamannin shi a idona. Mama in an ta Sama'u ya zo ya karɓi yaro na. Ya sa hannunsa a baki da ya kuka ya kuka ishe sai ya sa hannunsa a baki shi ma. Na ce my boy iya haƙuri, na ga mamanka ko kaza da kaza da kaza da kaza. Ni ma na ja gefe na zauna ina ta ajiyar zuciya. Can ya tashi ya je buɗe fridge ɗin sai kama ruwan sanyi da lemu. Ya ce madam kina buƙatar ki sha abu mai sanyi yanzu. Ni dai ban sha ba kuma ban kuma magana ba. Na ce madam ki ɗauki ruwan sanyin nan ki sha. Na ɗago kai muka haɗa ido da shi sai na ga yayi min kwarjini. Tunda babban soja ne nake gaya miki fa. Sai na ɗauki ruwan sanyin sai na sha.
To kin shanye mana lokaci. Masu sauraro a tara a shiri na gaba.